Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar nan da kan ilimantar, ta faɗakar kuma ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Auren Fansa. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
To tun daga wannan lokaci suka fara tsara yadda za su tunkari Amira, amma Faisal sai ya ƙara sanya hikima a cikin lamarin nasa. Lura da cewa yaƙinsa ya fara, sai ya ce, "Yanzu abin da za a yi, tun da abokinka take so, ba na so ku samu matsala da abokinka, kawai ka riƙa bani bayananta da na iyayenta, ni kuma zan yi ƙoƙarin shawo kanta. Kar ka nuna ko kaɗan ka san ni, saboda idan ta fara so na, kaga abokinka zai ce ka ci amanarsa ne har ku rabu, ni kuma ba na so ku samu matsala." Faisal kuwa ya yi haka ne saboda kar ya jefa Anwar cikin matsala a ƙarshen lamarin. Daga nan Anwar ya riƙa ba shi duk wani bayani akan Amira da iyayenta da kuma tsakaninsu da Aminu wanda aka yi masa baiko, domin dama Aminu abokin Anwar ne kutan, amma yau ga Anwar zai siyar masa da soyayyarsa ta bayan fage. Faisal ya shigo fagen yaƙin neman soyayya da yardar Amira, tun ba ta kula shi har ta fara kula shi. A kwana a tashi ya shiga ranta saboda yadda yake nuna mata tsantsagwaron soyayya da daddaɗan kalamai masu kwantar da rai, ga kuma uwa uba yadda yake nuna kulawarsa gare ta ta hanyar yi mata ɗawainiya da abubuwa da yawa na kyautatawa. Ba iya ita kaɗai ba, har 'yan gidansu da maƙwabta, kullum alkhairin Faisal yana sauka a tsakaninsu. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, kamar yadda mai haƙuri ke cika buhu da ƙwaya-ƙwaya, haka Faisal ya tare soyayyarsa a zuciyar Amira, ya yi wa kansa babban matsuguni, ya gina wa kansa katafariyar fada hamshaƙiya a cikin zuciyar Amira. Tasi'u Bala mahaifinta yana ƙaunarta sosai, so irin na ‘ya da mahaifi, baya ƙaunar ɓacin ran Amira, farin cikinta shi ne nasa. Tun ana nannaɗe ta a zanin goyo har ta yi wayo ta zama budurwa. Ya so dakatar da ita domin tabbatar da alƙawarin da ya yi wa Aminu na baikonsu da aka yi, amma Amira ta turje ta nuna ita yanzu fa Faisal take so, don haka dole daga ƙarshe iyayenta suka haƙura suka ƙyale ta da zaɓinta. Daga ƙarshe suka yi rigima da Aminu, ta yi masa wulaƙanci, suka rabu. Soyayya ta ƙara nisawa sosai tsakaninta da sabon saurayinta wato Faisal. Iyayenta sun yi zummar yin bincike a kan Faisal a lokacin da suka buƙaci ya turo iyayensa, sai kuwa ya nemo iyaye na bogi. Takanas ya tafi har jihar Jigawa ya samu wani tsohon ma'aikacin gidan ruwa na ƙaramar hukumar Birniwa. Kana ganin Malam Gurnai ba ka buƙatar ƙarin bayani, ka san yana jin gari. Tuni ya yi ritaya aka sallame shi, kuɗin fanshonsa kuwa ya lamushe. Babu tudu babu makama, ya shiga yawon maula shekara da shekaru, da ƙyar yake iya riƙe gidansa, yau a samu a ci, gobe a rasa, a zauna da haƙuri. Haka Malam Gurnai yake fama da rayuwa. Malam Gurnai yana fama da zafin gari, kwatsam Allah ya kawo masa Faisal cikin zabgegiyar mota, ya masa hadarin nerori, ya gaya masa buƙatarsa. Faisal ya shirga masa ƙarya kan cewa iyayensa sun rasu tun da daɗewa sanadiyyar haɗarin mota, yanzu kuma ya tashi aure, danginsa sun juya masa baya saboda baƙin ciki akan dukiyar da aka rasu aka bar masa. Sosai Malam Gurnai ya yarda da maganar tasa har yana tausaya masa. Faisal ya masa dunƙuleliyar kyauta ƙatuwa ta naira da kayan abinci da ɗinkuna da siyayyar kayan masarufi, ya tashi komaɗarsa. Malam Gurnai kuwa me zai yi banda murna hada rawa ta farin ciki da kukan farin ciki Saboda alkhairin da Faisal ya masa. Dandanan babu musu ya yadda da buƙatarsa. Ya sako matarsa Ladinge a gaba har Kano cikin zabgegiyar mota Anwar suna ta santi. Kayan kuwa da ya ba su, ya ce kar su tafi da komai, su ajiye domin za su je su dawo ɗan taƙin lokaci sai su yi amfani da kayansu, duk sauran abubuwan buƙata za su same shi a can. Wanda dama tuni Faisal ya kama hayar wani gida da aka shekara 7 babu mutane cikinsa, ya saka su Malam Gurnai da matarsa Ladinge, ya ci gaba da jiya musu daɗi har lokacin da suka gama yi masa aikinsu na zamansa iyaye na bogi. Cikin wata 3 komai ya gudana, tun daga soyayya har zuwa lokacin da aka ɗaura musu aure da Amira. Soyayya kuwa tsakanin Amira da Faisal ta yi kauri, ta yi girma, ta yi tsayi. Sosai Amira take jin daɗin kasancewarta da Faisal, saboda Amira 'yar soyayya ce, 'yar shagwaɓa, 'yar ƙwalisa, mai son hutu. A duniya babu abin da take so irin a nuna mata kulawa da soyayya. Wannan ya sa soyayya ta rufe mata ido, ta ɗauka cewa Faisal masoyinta ne na gaskiya na haƙiƙa wanda za ta yi rayuwa da shi har zuwa mutuwa. Don haka ta saki jiki ta ɗauki Faisal a matsayin garkuwarta, babban masoyinta da ta shirya yin rayuwa da shi. To bayan bayyanar iyayen Faisal kuwa, wato Malam Gurnai da matarsa Ladinge, cikin farin ciki da walwala haɗi da fatan alkhairi aka yi ɗaura musu aure, aka shirya amarya bayan an kammala shagalin biki. Aka haɗa ta tare da rakiyar dangi da ƙawaye aka kai ta ɗakin mijinta a unguwar Ɗandinshi. Tashin hankali gobarar gemu wanda ba a sanya masa rana. Ya Allah ka tsare mu da mugun ji da mugun gani. A cikin daren da aka kai amarya Amira ɗakin mijinta, bayan kowa ya watse ango ya shigo. Amarya Amira ranta fal farin ciki, ɗauke da tanadin soyayya fal cikin ranta da fuskarta da za ta tari masoyin nata da shi. Tana godiya a cikin ranta zuwa ga sarki mahalicci da ya nuna mata wannan rana da za ta yi rayuwarta da Faisal masoyinta. Daɗi take ji a cikin ranta, farin ciki da ba zai misaltu ba, tana zulumi da ɗoki. Ta taho da duk wani tanadin soyayyarta daga cikin zuciyarta da za ta bai wa angon nata, haɗi da samun tsammanin ƙarin wata soyayya daga gare shi. Ta ƙara naɗe kanta cikin mayafi da kunya irin ta amare, tana jiran angon nata Faisal ya buɗe mayafi cikin soyayya. Kamar yadda ta yi tsammani zai buɗe mayafin da hannunsa, haka kuwa ya yi. Sai dai abin da ya zo mata da yanayin da ko a mafarki ba ta taɓa hasashe ba. Amira ta tsinci kanta cikin yanayi da ya girmi kwatance. Domin duk ƙwarewar mai iya ba da labari, tashin hankali da azabar da Amira ta shiga ciki, abin da za a ba da ya wuce nan. Faisal fuskarsa ɗauke da murmushi na ƙarfin hali, amma cikin ransa kuwa tuƙuƙin ɓacin rai ne tare a cikin ransa da alwashin ɗaukan fansa. Ya ƙarasa inda Amira take a zaune a tsakiyar gado. Lokacin hakkiyar ma yake yi, idanunsa duk sun rufe, yana so ya ɗauki fansa. Ya samu ya iya furta abin da ya iya zuwa daga bakinsa domin yanayin da yake ciki. Ƙirjinsa na duka, jikinsa na kyarma. Ya buɗe lulluɓin amarya Amira. Cike da farin ciki ta tarbe shi akan fuskarta, yana ƙasa da kai cikin kunya. Faisal ya kamo fuskarta kamar zai sumbace ta, sai kuwa ya rufe mata baki, ya zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa daga ƙugunsa, ya sauke ta akan maƙogwaron Amira. Dandanan ta shiga shure-shure da ƙoƙarin ƙwatar kai, amma ina, ya fi ƙarfinta. Gashi ya rufe mata baki, bare ta yi ihu. Tuni jini ya wanke su shi da ita, ya ƙara mayar da wuƙar cikin wuyanta, maƙogwaronta ya rabe, jijiyoyin wuyanta suka rabe. Sai da ya ga alamun wuyanta ya bar gangan jikinta, sannan ya jefar da ita ta faɗo tana shure-shure daga kan gadon ta.
Tana shura ƙafa da hannaye.
To masu sauraro, za mu kwana a nan, sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku a comment section. Kada ku manta, subscribe, like ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa. Mun gode.